Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin ne. Hukumar gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ta soke dukkan wata yarjejeniya da take tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka. Wannan yarjejeniya dai ta haɗa da dukkan wata alaƙa, musamman ma alaƙar sojoji da kuma zaman sojojin ƙasar Amurka a jamhuriyar Nijar. Lamarin dai ya samo asali ne sakamakon wata babbar tawagar jami'an gwamnatin Amurkan da ta shigo ƙasar jamhuriyar Nijar a makon da ya gabata, wacce ta jagoranci wannan tafiyar ita ce mataimakiyar sakataren Amurka na harkokin ƙasar Afirka, wanda Firayim Minista Ali Lamine Zeine ya karɓe su hannu biyu aka yi zama na musamman. Molly Phee dai ita ce sakatariyar Amurkan da take da alaƙa da jagorantar wannan tafiya, inda ta tuhumi jamhuriyar Nijar ɗin da batun zaɓe da kuma alaƙarta da Nijar da Rasha da kuma Iran. Wannan lamari dai ya samo asali ne akan wannan tuhuma wacce ta jawo dai zaman bai yi daɗi ba, har a ƙarshe dai ba su samu sun zauna da Janar Abdurrahmani Tchiani ba. To sai yanzu dai rahotannin da suke bayyana dai an yi ta ta ƙare ƙurin ƙus, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin yadda ta kaya da kuma wata gangaro da ake yi tsakanin Amurkan da jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka dai suka yi fata-fata da su, sai dai su haɗa kayan su ina su ina su su bar ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Barakatu. ‘Yan uwa, yau rana ce ta tarihi ga ƙasar Nijar. Yau ranar 16 ga watan Mars shekara 2024. Hukumar Nijar ta ce ta da dukkan yarjejeniya tsakanin Nijar da hukumar Amerika, yarjejeniya na sojawa, yarjejeniya na zaman sojawan Amurka da suke Nijar. Nijar ta ce Amurka ta tattara dukkan sojawanta da kayan yakinta su bar Nijar. Sababin da ya kawo wannan abun, ranar Talata da Laraba na satin nan da ya wuce, mun ga babban tawagan Amurka da ta zo Nijar. A cikinsu wadda ta jagoranci tawagan ita ce da kanta mataimakiyar sakataren Amurka na harkoki da Afirka, da manyan general wanda suka zo tare da ita, kuma da ma ambasadan Amurka da take cikin Nijar. Sun zamna sun yi taro da Prime Minister Ali Lamine Zeine da sauran manyan ma'aikata na CNSP. Cikin taron nan, ita Molly Phee, mataimakiyar secretary na harkokin Afirka na ƙasar Amerika, ta nemi ta tuhumi Nijar, ko ta ma tuhumi Nijar da cewa muna yin alaƙa da Rasha kuma da Iran, alaƙa wanda ba ta gyara ƙasar Amurka su wai a ganin su. Har ma ta nemi ta tuhumi Nijar da cewa Nijar tana yin alaƙa da Iran a ɓoye, kenan kamar tana son ta ce Nijar tana saida ma Iran uranium a ɓoye. Wannan cikin ƙarshe-ƙarshe da Amurka ta saba yi don ta ɓata sunan ƙasa, ta ce ƙasa tana yin wani abu na ƙasa-ƙasa da wasu manyan da wasu sauran ƙasashe wanda ita Amurka ba ta gyara su. Ita Molly Phee ta ƙara yin magana da cewa bai kamata a ce Nijar tana yin alaƙa da Rasha da Iran ba. Cikin abu uku da aka tantamna cikin wannan kwana biyu da aka yi ana yarjejeniya tsakanin Niger da manyan da babban tawaga ta Amurka, suka tambayi yaushe ne Niger za a dawo a yi zaɓe, a yi hukuncin farar hula ko hukuncin demokradiyya. Sannan kuma aka tantamna sojawan Amurka da suke Niger da kuma alaƙan Niger da Iran da Rasha da sauransu. Farko, harkan zaɓe ko kuma a yi zaɓe, CNSP ta ce su tun da suka zo suna da wannan niyan, amma ba zai zo wai kawai a yi zaɓe ba don wata ƙasa tana so. Za a yi shi ne idan ƙasanmu Niger hankali ya kwanta, idan ƙasanmu Niger hali zai zamo a ce idan an yi zaɓe zai kawo ci gaban ƙasa. Sannan kuma alaƙarmu da Rasha da Iran, CNSP ta tabbatar ma da su wannan yarjejeniyar da cewa Niger tana da inci ta yi alaƙa da ƙasan da ta ga dama, tana da inci ta sai kayan yaƙi daga ƙasan da ta ga dama, kuma Niger ba ta yin wata alaƙa a ƙasa a ɓoye. Komi Niger tana yin shi ne a.
Alaƙa ko kuma saya ko saidawa wani abu daga ƙasashe cikin transparency, cikin rana, cikin haske, ba tare da sun yi wani ɓoye-ɓoye ba, kuma tare da girmama da kula da ƙa'idodi na duniya da aka sa. Sai aka dawo zancen harkan sojawa. Nijar ta ce zaman ma sojawan Amurka a Nijar abu ne da a ƙa'idance bai kamata ba. Tunda ba yarjejeniya ba ne aka zamna aka yi tsakanin hukuma da hukuma lokacin da sojawan Amurka suka zo a shekara ta 2012. Amurka ce, kamanta kamar Faransa, suka rubuta kawai takarda suka aiko ma hukumar Nijar suka ce za su kawo sojawansu a Nijar. Sannan tun da suka zo Nijar, Amurka ba ta taɓa ma Nijar bayanin ba sojawansu me suke yi a cikin ƙasar Nijar ko kuma a wajenta. Sannan kuma ba su taɓa hutawa ba suka bayyana kayayyakin da suke sabkewa a base militaire kinsu da suke cikin Nijar. Shine Nijar ta ce a wannan shiga shugulan da suke yi, Nijar ta tsaye da duka yarjejeniya na harkan soji da Amurka. Ta ce Nijar ta ce dukka sojawan Amurka su tattara su kama su bar Nijar da su da dukka wani ba Amurke wanda yana da alaƙa da wannan harkokin na sojawa ko ma ba soji ba ne, su tashi su bar ƙasa. Nijar ta ƙara tabbatar ma da 'yan Nijar duka da dukkan mutanen duniya gaba ɗaya da cewa yanzu Nijar ƙasa ce mai zaman kanta, tana alaƙa da mutane yanda ta gani yana gyarawa, kuma ba wanda wata ƙasa da zata zo daga waje wai ta ce mana dole mu yi kaza ko kuma kan mu yi kaza. ‘Yan uwa, wannan abu ne mai haɗari idan mun yi tunani. Mun kori ƙasan Faransa, yanzu kuma mun kori sojawan ƙasar Amurka. Wannan tahiyan dole muna so ko ba mu so mu kama ma sojawa don ta yi kyau. Suna ɗaukan ƙarari ne wanda yake kawo ma ƙasa mutuncinta na gaske na gaske na gaske. Idan ba mu kama musu ba, to mun ci amanan ƙasanmu. Mu a idanmu suna ƙoƙari don Nijar ta zama ƙasa ce mai ƙarhinta, mai incin kai na gaske, ba incin kai na takarda ba. To dole ne yau muna son CNSP, ba mu son CNSP, ko menene partikinmu, dole mu kama ma hukumar nan don tahiya ta yi kyau. Mu hito mu nuna ma duniya gaba ɗaya da cewa muna tare da decision da hukumar mu take ɗauka don tahiya ta gyaru, don tahiya ta yi kyau. Allah ya ƙara ma sojawanmu da hukumarmu amanar riƙe ƙasa, Allah ya ƙara musu kuma son ƙasa, ya kare su, ya kare ƙasarmu, ya kare mutanenmu da dukkan wani munafiki na cikin ƙasa da na waje.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, matakin da gwamnatin Janar Abdurrahmani Tchiani suka ɗauka kenan akan ƙasar Amurka kamar yadda kuka ji a yanzu haka, wanda wannan lamari ne dai tun a makon da ya gabata tawagar ƙasar Amurka ta shigo ƙasar jamhuriyar Nijar domin tattaunawa da kuma ƙulla alaƙa mai ƙarfi. Amma ta yi da shi ta zo mata da togaciyar kan cewar sai ta yanke alaƙarta da ƙasar Rasha tare da Iran, kamar yadda dai kuka ji ta bakin wannan rahoto da muka kawo muku, wanda lamarin dai ya nuni da cewar jamhuriyar Nijar su ma ƙasa ce mai 'yanci, don haka suna da damar da za su yi alaƙa da dukkan wata ƙasa da suke so su yi alaƙa da ita. Haka gwamnatin ta nuna, don haka ba a iyakance musu ga da waɗanda za su yi alaƙa ba. Tuni dai dama tun a fari malam mutane suke ta maganganu akan wannan lamari, inda wasu suke ganin cewar kar a amince da ƙasar Amurkan, wasu kuma ke ganin ci gaba ne idan aka amince da su. To sai ga shi dai a yanzu an yi ta ta ƙare kamar yadda rahotanni suka bayyana. To da wannan, mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka, ra'ayinka ko wani tsokaci da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna sake roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ka.